أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, malam ya riga ya gama majalisi, ni kawai murna zan yi ta wannan muhalli da ya samu, kuma ya mana bayani wato sababin manzan Allah ya samu wannan gida. To, rayuwa ta ma baki ɗaya saboda annan muka same ta. Yawwa, domin ba dan manzan Allah ba da ba a ga mutum ɗaya a raye ba a duniya. Alhamdulillahi, kalma ɗaya da ya ce in faɗa akan Shehu shine, Shehu Ibrahim a duniya adali ne, adali ne. Ya sa wata ka'ida ta sansa, in za ka so shi to ya sa ma ka'ida. Yana cewa: khalilun siwa man habbani liwidadihi jafani jiharan fashaqiyu ila al-ashqa. Wani guri yake cewa: laysa lil yawma khalilun ghayru ma minka atani. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ice duk wani masoyi a duniya da ya ji yana so na, ba dan ni ina son annabi yake so na ba, to wannan jafani menene khalilin suwa mun habbani li wudadi, ya ce to jafani jihara, ya ce yayi min wauta a fili kuru-kuru, fashaqi ila ashqa. Wannan matsiyaci ne, tafi wurin yan uwansa matsiyata. Saboda haka wannan ita ce ka'ida ta farko: in za ka so Shehu Ibrahim, to ka so shi saboda shi yana son annabi Muhammadu. Saboda haka yana cewa: laysa al-yawma khalilun ghairu ma minka atani. Yau ba da wani masoyi a duniya sai wanda ya ji ina son kai tuwo guri na. To sai aka ce an samu wani mutumi ya yi wasu maganganu inda suka ga annabi, kuma ya ce wai yana son Shehu Ibrahim. Ka san wannan zancen banza yake yi. Wannan da abin da ya fi zancen banza ma to shine yake yi. Yan uwa, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa: zahabtu li amrillahi fi kulli mazhabin li darki rasulillahi ghairi muayyasi. Yace duk wata hanya da ka sani yau a duniya na bi ta. Yace me yasa nake binta? Yace li darki rasulillahi, domin neman yardar manzon Allah. Yace kuma na tabbatar sai na samo annabin nan, ni gairi muayyasi, ba zan yanke ƙauna cewa zan samu manzon Allah ba. Wani guri Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ke cewa: wa tasguru fi aini tiladi wa darifi, ice lidarki ridal mahi hayati wa in mittu. Ice dukiyata da ka sani ta da da ta yanzu, duk wata dukiya da na mallaka yau a rayuwa baki ɗaya ta zama ba kawai ba a gabana dan neman yardar manzon Allah. Shine ya ɗauki bai ga wani taro irin na annabi ba ya girmama, kamar yadda Shehu Malam Ubala yanzu ya bayani, duk inda ake maulidi to yana da kamasho a cikinsa, yana da kamasho a ciki. Ya asasa alkhairi da yawa. Kai da a ce magana Shehu za a yi, to da kaji ba wani lungu da ka sani da saƙo wanda wato Shehu Ibrahim bai maka amfani a cikinsa ba. Mu ɗin nan mun taso ba shekaru ne da mu, ban kai shekara 60 ba a duniya, amma na kusa, saura kaɗan. Ban ƙarasa shekara 60 ba, amma na san ababuwa da yawa da ake fama da su a da kafin zuwan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Walillahi alhamdu. Mun san sanda in bala'i ya bala'i, gidan tururuwa ake fasawa. Da yawa nan samarin nan ba san haka ba. Gidan tururuwa za a je a fashe, dan abin da ta tara shi za a kwaso ka je ku ci a gidanku, saboda yunwa da talauci. Mun san zamanin da ake fama da kirci, ake fama da kora, ake fama da talauci, gashi nan matsiyacin talauci ta hanyoyi daban-daban. Shehu Ibrahim ya kalli wannan, ya roƙa mana Allah, ya nema mana alfarma gurin manzon Allah, ya ce wannan musibar a yaye ta.
Alaihi salatullahi thumma salamuhu biha yasul al-arzaqu wal aishu wal qutu. Albarkacin manzon Allah ya zamo dukkan wani nau'i na arziki da a yanzu a garin nan za mu taso daga unguwarmu Ƙofar Wambai. Ni a Ƙofar Wambai aka haife ni, a Ƙofar Wambai na rayu. Allah gafarta malam, nan aka haife ni, ni da 'yan uwana da dukkanin muka rayu. Daga baya Dawanau da magarinmu ne, ba wai zuwa muka yi ba. Gafata malam. Yawa, tun iyayenmu suna samari suka yi aure a cikin birni, suka haife mu, suka daga baya kuma tun daga faɗan Tatsine hankalinsu ya tashi da gidajensu da gonakansu duk a cikin birni suka watsar, suka dawo, suka ce bari koma garinmu. Shine sababin dawowarmu Dawanau. To saboda haka yan uwa, a cikin birnin da muka rayu mun san lokacin da ake cikin wannan kunci, ina kuma magana ƙauye. Wallahi riga da shi Malam Ubala yake magana ɗin nan, na san unguwar mu nan Ƙofar Wambai sai ka tara dattijo guda 50 baka samu mai riga guda biyu ba. Kowa da ka gan shi gwadane da shi. Shi Malam Ubala in zai tuna, duk muna yara wanda me yake sa mana ba mu dan buhun gishiri ba ne. Algaba ta malam, duk da shi muke ta fama sai ka shekara da shi. Sai da Shehu ya zo ya roƙa mana Allah ya yi wannan bala'i. Duka mun san wannan. Allah ya bata malam. To ya ja maka alheri, kai baka sani ba. Ka duba hudubobinsa kai kallo. Ina cewa alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudun bal hajibala arumu ribal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jili jadid misala. Duk duniyan nan ta ilahu, ƙasa muna da ƙasa a duniya wajen 240 da yan kai. Ƙasa biyu ce kawai shi Ibrahim bai je da kafarsa ba. Duk ƙasar nan ta duniya ya je ya kira mutane zuwa ga Allah. Ina cewa alautul bihara zakhirati, manya-manyan koguna masu karya jirgin ruwa na hausu, na kewaya a cikinsu. Alautul qura wal mudini, dukkan biranen duniya da garurruka na je su. Kai ya ce kai balhal jibala haddu walwatsai ma na hau dan kiran mutane zuwa ga Allah. Yace arumu ribal bari li nusrati dinihi, ina neman yardar Ubangiji ne dan in taimaki addininsa. Kuma wa ubrizul jili jadid misala, yan samari matasa, ni na tsufa da habiya shauki bil amini wa darabu wa ma shaqa ni gidun bi zashi bi talabu. Na tsufa ga farfara ta dame ni haɓata, amma ga irin aikin da nake yi. To ubrizul jili jadid misala, ina barin wani kyakkyawan misali ga 'yan yara matasa su ji ga dattijo irin aikin da ya yi a duniya, su ko me za su yi yanzu. Kowa ya tunani shi ko me zai wa addini. Ya shiga in kaga wani malami a duniya yau ya yi karatu an ɗauka a kaset, to shi Ibrahim yana da kamasho a cikinsa. Shi ne na farko a duniya da ya bawa Khalil Husari shawara ya karanta Alkur'ani a rediyo, a kaset, a ɗauka a riƙa amfani da shi. Ya ba Abdul Basit, su ne na farko a duniya su suka fara yi. Khalil Husari, Abdulrahman Khalil Husari na Masar, shi ne na farko wanda ya fara a duniya. Kowa ya koyi da shi yayi. Da karatun nan a rediyo, ka duba Hujjatul Baliga ta Shehu, duk wani malami da ya je gidan rediyo ya yi rakadi, to albarkacin Shehu ya ci. Da hanyoyi da yawa, ka duba Tufatu Ahlul Hadira ta Shehu Ibrahim, Siyamal Hajji fi Da'ira, yadda ya magana a cikin aikin haji, yanayin zamani yadda ya canja da irin yadda ake aikin haji a da da kuma yadda yin zamani ya zo. Shehu Ibrahim ya baka gudunmawa a wannan guri. Haka ya yi Kashiful Gumma na ganin wata. Ga littattafai nan da yawa a duniya wanda ya yi, wanda iyaye rikici a tsakanin al'umma. Saboda haka yan uwa, wanda kaga ya zo ina taɓa Shehu Ibrahim, to bai san annabi ba. Shine magana ta gaskiya kawai. Domin yaƙinan wani shaki da na ji ina wata magana yana cewa wai shi ko Kirista ne ya bi annabi zai bi shi. Nace to ku ce ƙarya yake yi, domin ga musulmi ya bi annabi shi ya guje masa. Shi Ibrahim ai ya bi annabi ne, ya ce shi a zancensa ya ce ko Kirista ne yake son annabi zai bi annabin. To ga masoyin annabi musulmi ina gaba da shi saboda hasada. Saboda ka yan uwa, Shehu Malam Bale ya gama magana. In ka bi Shehu ka bi shi, in baka bi shi ba ka makara. Makiyinsa Ja'iru mai gari, laktara ne a jami'a, wallahi kafin ya mutu ma ya riɓe. Na rantse maka da Allah, in ka zauna kusa da shi ɗoyi yake yi, ba ka iya zama tare da shi ba. Shine ya ashe Ibrahim Inyasi a Singali littafi ne, Duba ka gani a ciki, shine yake cewa Shehu Ibrahim yana da mabiya aksara min 30 miliyon. A rayuwarsa yace ba taɓa samun wani mutum a duniya da yake a raye yake da mabiya sama da mutum miliyan 30. Haba mala, ko mutum 1000 kuke da shi da Allah gwamna ba ya zo gidanka ba? Neman ƙuri'a ka 1000 dai a ce za su bi umarninka. To mutum miliyan fa yace makiyinsa ne. An ce wal haqqu ma shahidat bihi al a'da, gaskiya abin da makiyi ma ya yarda da ita. Wanda ƙarya fa yake yi wannan zancen nasa kawai rubutawa yayi, rubutawa yayi. Yanzu a Najeriya kawai idan ka ce ka fito da mutum miliyan, na gani a cikin littafin nan Al-Adwa, Shehu Ibrahim yana da mabiya a Najeriya sama da mutum miliyan 60, sama da mutum miliyan 60. Domin shi sanda shi Ja'ir mai gari ya littafinsa shekara kusan 30 nan baya, wasu nan duk ba a haife su ba. Ka je Murtaniya, in ba ka je ba mun je mun gani. In ka je Murtaniya gaba ɗaya ba san komai ban ba shi Ibrahim ba. Larabawa sharifai ma da talikura su sauka ba ma yin sauka a can, saboda ba wani abu ne na burgewa. Maza da mata, manya da yara, duk ma da talikur'ani ne, ba san komai ban ba shi Ibrahim ba. Ka je, mun je Algeria, ka je Morocco, ka je ga ƙasashen duniya, ka je Misira, tarahul yawma fi Misira bi Makkata aw Kano daura fa ya menene shehu wannan yake ban Shehu Ibrahim Yas. Duk ƙasashen duniyan nan, ka je China ka tarar da mutanensa, ka je Tunisia ka tarar, ka je Marrakesh ka tarar, duk wata ƙasa da ka sani a duniya in ka je to haka za ka samu shehu. Saboda haka wani mai ƙarya, wani guntu, ina magana sukan shehu saboda hasada. Akwai wanda ya ce ma wai tafiyar awa 2 ba za ka kure mutanen shehu. To yanzu in ba ƙarya ba, in ba ƙarya ba, in ba ƙarya ba, Shehu Ibrahim za ka ce wai tafiyar awa 2? To ka ɗauko daga Katsina zuwa Lagos. Daga Katsina zuwa Lagos awa nawa za a yi? Akwai mai mutane kamar shi? Eh, shi mai wannan surutun wa yake da shi? Mai sani? Jahili kawai. Saboda haka yan uwa, wanda kaji ina sukan shi Ibrahim, to wallahi sai dai hasada, sai dai hasada kawai. Kuma duk wanda ya zo yayi wata magana ya ce shi Ibrahim Allah ne, shi Ibrahim ba shi ya sa a faɗi haka ba, yadda shi Malam Ubale yanzu ya faɗa. Ko shi Ibrahim ne ya ce a faɗa masa haka? A Uzairu shine ya ce a ce shi dan Allah ne? Annabi Isa cewa kai shine ya ce a ce shi Allah ne? Sayyidina Aliyu karamallahu wajha cewa ya ce shi Allah ne? In kana karatu ka duba Al-Milal wan Nihal wal Ahwa na Ibn Hazm, za a ga mutanen da suka ɗauki Sayyidina Ali a matsayin Allah, shi ya ce su riƙe shi Allah. Saboda haka wanda ya ce shi Ibrahim Allah, wannan ba maganar musulunci yake ko dariƙa ba, ba ma musulmi ba ne, kafiri ne, kafiri ne kai tsaye, ba musulmi ba ne wannan. An gane ko? Shehu Ibrahim, wa ashhadu anna Allah la rabba ghayruhu wa qad ballaga al-muhtar wa zahat al-aswa. Haka Shehu Ibrahim yake faɗa diwanin sa, wa ashhadu anna Allah, na shaida cewa Allah la rabba ghayruhu, shi kadai ne ƙwallon kwal, ba wani ubangiji ba shi ba. Kuma na shaida annan Muhammad Muhtar qad ballaga bagar ballaga al-muhtar wa zahat al-aswa, ya isar mana da saƙon Allah ta'ala. Na yadda annan Muhammad manzon Allah ne. Kullun haka za ga Shehu Ibrahim a rubuce rubucen sa abin da yake faɗa kenan. Saboda haka idan ka zo ka ce shi Ibrahim Allah ne, to kai ka halaka, ba ruwansa. Shari'a kuma kullum ana bayani ba a hannun mutum take ba, a hannun wa take? A hannun Allah. Domin da a hannun mutum take, Annabi Nuhu alaihi salamu ba zai baɗansa ya halaka ba. Ko zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. Ko ka ce ɗansa ne ya koya masa, shi ya haife shi, ka ce shi ya koya masa ɓatan nan, ba za ka iya faɗin wannan kalmar ba. Da ɓata a hannun mutum, da shari'a a hannun mutum take kuwa, ka ce matar Fir'auna ta shari'a? Fir'auna ne koya mata shari'ar? A shi ba batacce ba ne, ita kuma ta shari'a? Eh, alƙa mata malam, ashe shari'a a hannun Allah take. Saboda haka Shehu Ibrahim ya zo da gaskiya, ya zo da bin manzon Allah. Wanda ya bi shi akan gaskiya ya bi shi kan gaskiya, wanda kuma ya halaka wannan shi ya halaka, ba ruwan Shehu Ibrahim da shi. Saboda haka ya rubuta a littattafai da yawa, musamman Khutbatul Jalila, ya kawo yake cewa ya Ubangiji, na shaida maka wa'annan mutane sanda suka fara bayyana, ice wa ma bara'atu minhu illa ba'da bara'ati Allah wa rasuli, ban ce ba ni ba su ba sai bayan Allah da Annabi sun ce ba su ba su ba su. Algabata malam, Shehu Ibrahim Ala hudan min rabbihi, ina kan shiriya daga ubangijinsa. Wanda kaga ya zo ina wani surutu, mahasadi ne, ya ga hanyarsa ta toshe. A ba ciniki, hanyarsa ba ciniki. Ga hanya da ake tafiya yanzu yanzu, Allah gabata malam, yaushe za ka zauna wani mutum ya dukun kure ka? Saboda haka magana ta gaskiya, kamar da na faɗa, ba dogon jawabi zan yi ba, amma ina murna. Kuma yan uwa, kafin mu tashi, ina roƙon addu'a ga wanda yayi wannan alkhairi, domin man asda ilaikum ma'rufan fa kafi'u. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya muku alheri, ku bashi tanka. Idan ba ku da abin da za ku bashi tanka, ku yi masa addu'a. To wannan bawan Allah da ya wannan hidima, muna son irinsa da yawa. Allah ya karo mana, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara arzikinsa, Allah ya haɗa shi da manzon Allah, Allah ya cire dukkan wani shari daga cikin zuciyarsa, Allah ya ƙara dukiyarsa, Allah ya ji kan iyayensa. Shi kuma Malam Bale, ina kira ga mutanen unguwa, Allah ya muku baiwa, kun samu malami ya zo unguwarku. Idan kun Allah ya taimake ku, sai ku zauna ku ribata. Haka ne ko? Idan Allah ya taimake ku, domin da yawa irin wannan yakan faru, sai ga makocinka na kusa da kai bai amfana ba, gane nesa ya zo. Wannan an yi da yawa, kuma wannan wurasa ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yanzu nan malam ya gama gaya mana manyan yan uwansa me suka yi masa, banda guda biyu duk guje masa suka yi. Daga Abbasu sai wannan ko sai sannan Hamza, su ne wa wani kokonto a kansu, sun bi shi kai tsaye. Amma dai shauran ga sunan duk bijirewa suka yi. Ka gani, sun mutu duk a rayuwar manzan Allah kuma ba su bi shi ba. Yan uwan na jiki su suka fara rigima da shi, su suka matsa suka kore shi ma daga garin Makka. An gane ko? Saboda haka haka kuma dukkanin bayan Allah, irin sai Ibrahim din haka yake cewa mazzaqu jildi jiharan akhrajuni min makani, ina cewa rubba surwin kunta arju wasalahu summa jafani. Yan uwansa su suka masa duk abin da suka yi masa marasa kyawu. To wannan duka gado ne. Saboda haka yan uwa, ga Allah ya kawo muku malami, malami su ake a rayu da shi domin a ribata. Dukkan wanda bai zauna da malami ba, wannan halakakke kenan. Ba za ka ba yadda za ka samu rabo sai ka zauna da wanda yake mai rabo. Ba zai yiwu ka zauna ka ribata kai kadai ba tare da ka zauna tare da mai rabo ba. Wa kaifa tuflihu, ta kaka za ka rabauta baka abota wanda yake mai rabo ba? Saboda haka ga malam ya bayyana zai zauna ya ba da gudunmawa a cikin addini, dama rayuwar kenan. Saboda haka yan uwa, ina ba mutanen unguwa shawara, ku riƙe shi gwargwadon iko da jikinku da hidimarku, domin malami dole sai in ba hidima to abin ba zai gudana da ake buƙata ba. Wannan shine abin da ake buƙata, malami a taimake shi da dukkan wani abu da zai nemi bukatuwa da shi na rayuwa. Da can haka ake yi, yanzu ne aka canja. Da can rago za a sayo malam na layya, yanzu ko buzu za a aiko da shi. Ya ba haka ake malam? Wai hauye addu'a ita iya. To da ragon za a aiko masa da shi a raga bata malam, yanzu an canja. Ka gani, yanzu da yawa sai riga ta mutu ake so a bashi. Da kuwa sai ka bashi ma sannan kai ka ɗinka taka. To ya kamata yan uwa mu gyara. Albarka da wa'ancan suka samu fa irin wannan hanyoyi suka bi. Saboda haka idan mu ma muna so mu samu albarka irin ta magabata, mu ma wannan layin za mu koma. Yawwa, da can ba a san malami ma da sana'a ba, yanzu ko sai yayi yan hikimomi. Wallahi yanzu abin ya lalace, algabata malam, abin ya lalace yanzu. Da attajirai sun san darajar malam, za a bashi abinci, ba zai buƙata abinci ba a gidansa, sai dai mutane su zo su ci a gidansa kullum, gidansa ba zai yanke ba. To yanzu ko sai ya yi yadda zai yi. An gane ko? Saboda haka yan uwa, ina ba ku shawara, lalle ga malami ya zo unguwarku ya bakunce ku, ya kamata lalle a kula gwargwadon iko da zuwa makarantar da kuma ɗaukar nauyin ɗawainiyar rayuwar makarantar, domin duk abin da ba a tsaya ba sai ganin da na abin ba a ci nasara yadda ake buƙata ba. Yawwa, kai kuma algaba ta malam, ina baka shawara, yadda kake da haƙuri ka ƙara. An gane ko? Lalle ne sai ka yi haƙuri da ɗawainiya da bakunci, tunda baka saba ba, yanzu ne ka zo. Lalle sai ka ƙara haƙuri, kuma sannan sai ka ƙara juriya, ka kuma jajircewa akan irin ta, wato jajircewa irin ta da. Kuma sannan a lalle ne Kamar yadda aka ce an buɗe makaranta, to makaranta na san aiki ne mai wuya, wani irin aiki ne. Mahaifina yana bani labari sun je aikin Maka tare da Shehu radiyallahu anhu da Shehu Man Tijani, suka je aikin haji. Sai akwai malamanmu su ma'an Salisu, su ma'an Rabi, masu koya mana Alkur'ani. Sai Shehu Man Tijani ya nuna wa Shehu Ibrahim wa'annan, ya ce wa'annan ɗinnan su ne suke koyar da 'ya'yayenmu Alkur'ani, wa'annan ko su suke koyar da yaranmu ilimi. Sai Shehu Ibrahim ya ce ka gaya musu ka ce na ce Allah ya saka musu da alkhairi. Amina ana zaman Mina, ya ce ka gaya musu ka ce na ce Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ya faɗa musu, ya ce ka gaya musu ka ce a yau duk wani jihadi da ka sani ƙarya ne, ya rushe. Wannan shine ainihin jihadi, ka tsaya ka koya mutane addinin Allah. Shine jihadi wanda zaka sadu da Allah matsayin kayi jihadi don zatin Allah. Duk wani jihadi da kake gani yanzu kawai hayaniya ce. A jihadi ne zaka zo ka banka masu sallah wuta? Da Allah wannan jihadi ne? Wasan yara? Duk irin wannan jihadi yanzu ƙarya ne. Wannan shine jihadi wanda Malam Wale ce zai yi. An gane ko? Shine ainihin jihadi. In zaka ciyar da dukiyarka don ɗauka addinin Allah, to ga gurin ciyar da ita nan. Yan uwa a kula da kyau, wanda ya tsaya shine ya rabauta, wanda bai yarda ba shine ya hasara. Saboda haka yan uwa lalle ina kira musamman mutanen unguwan nan, ku ne kuka fi kusa, danginsa ya baro su ya zo cikin ku, ko ya baro danginsa da kowa ya dawo wajen ku. Lalle ne ku ɗauki nauyi, ku kula da kyau gwargwadon iko da zuwa makarantar, ku sa yaran ku, kuma ku zo da kawunan ku. Yawwa, a yi haƙuri da juna, domin in ba a yi haƙuri ba to abin ba zai tafi yadda ake bukata ba. Saboda haka yan uwa, Annabi yana ce mana da haƙuri mutum ne da an ga kyakkyawan mutum, da haƙuri mutum ne lalle da an ga mutum kyakkyawa kuwa. Saboda haka yan uwa a kula da kyau. Malam ina ba da shawara a ƙara haƙuri, kuma a ci gaba da addu'a, a ci gaba da haɗa kawunan yan uwa, a ci gaba da sanar da su manzon Allah. Wannan shine ainihin jihadi, wallahi wannan shine ƙarshen magani. Ka ba mutum san Annabi, duk wani hayaniya da wani rikici, in ka ba mutum san Annabi ka gama da shi, ka gama da shi. Allah gabata malam. Yanzu saboda Allah, mutum mai son Annabi so na gaskiya zai zagi sahabban Annabi? Mai son Annabi na gaskiya zai zagi waliyin Allah? A to ashe ga hanyar maganin nan, ga hanyar maganin nan, ka zo a baka Annabi shikenan ka huta. Arzikin duniya da lahira ina wannan gurin, ba abin da ka nema ka rasa an kana son manzon Allah. Shi ma abin da ya bashi wannan gidan kenan, ko fara yi gani yayi. In dai Annabi ne, wallahi wannan dan kaɗan ne, dan kaɗan ne wannan. Ni da kun ga gidana sai kun yi mamaki. Allah malam, da ka ga gidana daga nan zuwa guri kaza. To saboda haka yan uwa, wallahi duk manzon Allah ne. Mun ga mutumin da na karanta cikin wani littafi, ka da sunan littafin ya kwanta mini, ina magana kan salatin Annabi. Mutum ne, malami ne, yawa fi malakutin lahi ma asma'illah, malami ne da abokinsa suke tafiya kullum. Malamin bai, shi abokin malamin bai malami bane, bai yi karatu ba, sai ya zamo yana bin malam din, sai ya zamo ina rawani irin na malam, suna tafiya irin na malam, sai ake girmama shi kamar yadda ake girmama malam. Shi ko ba malam ba. Ah, yo malam, sai malam ya mutu. Malam yana mutuwa shikenan sai aka rika girmama malam kuma kamar an ga malam nan. To sai kuma hasada ta motsa, sai ƙiyayya ta motsa, cewar to wannan mutumin za mu yi maganinsa, za mu yi maganinsa. To malam, wanda ya rike da Annabi na za ka iya maganinsa? Wanda ya rike Annabi ya za ka iya maganinsa? Wallahi malam, sai a shekara malam ina wani majalisi, taro ne ha'il, duniya ce ke taruwa, malam ya hau'i musu jawabi. Ya ga ce to ai malam, abin da malam yake ɗin nan yanzu kai za ka yi gobe, ai kai za ka yi. Malam ya kwana wa bata magmuman, ya kwana a cike da bakin ciki. Allah da ikonsa da yake da Allah ya haska masa ya gano Annabi, shikenan sai ya kwana ina rinta ma Annabi Muhammad salati, ina ya Rasulullahi ka rufa min asiri, ya Rasulullahi ka rufa min asiri, kaga halin da nake ciki. Dan bacci ya ɗauke shi kaɗan, malam sai ga manzon Allah ya ce ba komai, ka je kai musu. Wallahi malam sai da aka gama taruwa kawai zo ya dare mun bari, Sai da aka ji abin da a bakinsa, wallahi ba taɓa ji a bakin malam ba. Sai da ya gama jawabi baki ɗaya, ƙarshen maganarsa sai ce alhamdulillah, asbahatu kurdiyan, ay abitu kurdiyan wa usbihu arabiyan. Yace na kwana kungurmin bakin jahili, amma albarka soyayya ta da annabi Muhammadu, yau gashi na zama kunarin balarabe. Sai ga manyan malamai kuma sun zama almajiransa tilas, soyayyarsa da manzon Allah. Saboda haka yan uwa a kula da kyau, wala wala sansa da annabi ne ya bashi wannan abu. Saboda haka mu kula da kyau, in ka so kai ma haka Allah zai maka. Eh, abin yana nan bai kare ba, abin ina nan bai kare ba, da ka bi shi zai baka. Saboda haka yan uwa zan takaita, ina fatan alkhairi ga wannan babban shehi da ya samu wannan gida, domin ina daga cikin aljanna ta duniya. Allah ya baka abu guda biyar. Na farko, ya baka gida mai yalwa, gashi Allah ya bashi. Ya baka abokan hulɗa na gari, ya baka mata ta gari, ya baka 'ya'ya masu biyayya, sannan arzikinka a garinka, ba sai ka fita wahalar nema ba. To wannan wanda aka bashi wannan guda biyar, an bashi aljanna tun a duniya. Muna fata wannan biyar ɗinan Allah ya haɗa malam Ubali albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkacin Shehu Tijani, albarkacin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Allah ya biya wa dukkan wanda ya zo nan, Allah ya biya masa bukatarsa. Kowa Allah ya mai da shi lafiya kamar yadda ya zo, Allah ya mai da shi lafiya. Malam Ubali, Allah ya taimaka, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya karfafe ka, Allah ya taimaka maka a wannan ƙoƙari naka, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda muka rasa kwanaki mun je ta'aziyya, Allah bai sa mun dace ba, to shi da ya rasu Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya ji kansa. Zan takaita a nan yan uwa, Allah ya maimaita mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam Hafizu da wani, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ma lafiya, yanda ka zo lafiya Allah ya mai da kai gida lafiya. To gashi mun zo ƙarshen abu, ga shak Malam Ahmad Faki, shi ma zai tofa ko da kalma kaɗan ne, kuma na ga wasu na ɗan bacci. Ga Malam Musa Saye shi ma ya zo, mawaƙi ne na Annabi alaihi salatu wasalam, shi ma zai ja mana ko da baiti biyu ne don masu bacci su farka. In ya motsa mana wajen, sannan sai malam kuma ya hau kai. Malam Musa, a taba mana ko.